Da wannan lokaci, sannan da ya sake kasancewa cikin wannan lokaci. To, a yau dai zan kawo mana yanda za mu creating ɗin wallet ta Satoshi, wanda za ka cire BTCS ɗinka a ciki ka ajiye shi. Sannan kuma insha Allah a nan gaba, bidiyon da zan yi nan gaba, zan yi mana bidiyo akan yadda mutum zai zo ɗauko ya yi withdrawing ɗin BTS ɗinsa, BTCS ɗinsa a cikin wallet ɗinsa in Allah yadda. To, saboda bana son wannan bidiyo ya tsayi, idan ba so nake ɗora shi a YouTube ba, saboda na ga mutanen mu da dama ba sa samun daman da su kalli bidiyoyi in aka ɗora su a YouTube, mutum baya nutsuwa ya kalla. To amma wannan ba zan ɗora shi a YouTube ba, mutum zai download ɗinsa a wayarsa ne. Zan tura shi WhatsApp group namu da Telegram group namu insha Allah, in Allah yadda. Abin da dai nake so da kowa da kowa ya nutsu ya kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe, ka nutsu sai ka nutsu. Dan ita wannan wallet ɗin gaskiya ba gama garin irin wallet ɗin da zaka je kai ta buɗewa ba ne kasafai haka, sai ka nutsu sosai da sosai sannan zaka iya creating ɗin abin ya fita lafiya ƙalau. Nan idan ka samu matsala a ciki, kada kai kuka da ni, kuma kada ka yi mun complaining, ka zo ka ce mun gaskiya gashi gashi na sa an yi abu amma na zo samu matsala. To gaskiya sai dai in kai ne baka bi yanda tsarin abubuwan suke ba. To yanzu abin da zaka fara yi da farko, ka fara shiga Play Store ɗinka, sai ka je ka ɗauko wallet mai suna MetaMask. Na san kowa da kowa zai iya saita ta, ba wahala ce da ita ba, amma in na ga za ta ba mutanen mu wahala, zan yi wani bidiyon akan yadda mutum zai saita shi. Amma direct yanzu zan yi bidiyo yanda za ka yi creating ɗin wallet address ɗinka ne. Yanzu yanda za ka yi, za ka shiga Play Store. Yanzu bara mu je Play Store in nuna mana yanda yanayin kun ganta nan. Kawai idan ka riga ka je ka shiga cikin Play Store ɗinka, ka yi searching ɗin MetaMask. Idan ka yi searching ɗin MetaMask, direct za su nuna ma ita. Za ka ga wannan hoton shi za ka same ta a kan shi. Gashi nan wannan hoton. Kana samun ta, na san in ka wajen creating ɗinta ba zai baka wahala ba. In kuma ya ma baka wahala, zan ajiye WhatsApp number na daga wayanda suke Telegram group ɗin mu kenan, ko kuma za ka iya mun magana ma ta cikin Telegram. Insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙari na don in baka amsa. To bara mu ji. Da farko kana shigowa cikin nan gurin. To yauwa, wallahi bidiyon ne yake ta ɗan ban wahala saboda wayan ne yana ta ban san me ya same ta ba wallahi, suna ta mun slow slow, amma insha Allah zan yi ƙoƙari in gyara. To yanzu daga zarar ka shigo nan gurin, abin da zaka fara yi bayan ka shigo nan gurin, zaka zo nan gurin inda wajen ɗan ɗigungunan nan. Bayan ka kammala rijistar ka kenan, in ka je kai rijista, zaka je kai download ɗin wannan wallet ɗin a Play Store. Ka sa MetaMask. In dai ka sa MetaMask, za ka ga mai kamar mai hoton wani kamar ɗan ƴar dai, kamar ɗan kankare haka, za ka ga ya fito. Sai ka install ɗin shi, ka create ɗin sa. In ka create ɗin ka buɗe ta, ba wata wahalar buɗewa ne da ita ba. In ka buɗe ta, to za ta kawo ka nan. In ta kawo ka nan gurin, sai ka zo nan gurin wajen ɗan ɗigungunan wannan layuka layukan nan, sai ka danna. Da zarar ka danna wannan gurin, ba za ku gani, da zarar ka danna zai kawo ka nan gurin kamar haka. In ya kawo ka nan gurin, kar ka zame ko ina, sai nan gurin inda ka ga an sa setting. Ga su nan an sa settings, kan settings ɗin nan. Da zarar ka danna kan settings ɗin nan, zai kawo ka wannan shafin. To duka a cikinsu za ka duba, ka duba ka ga ina ne aka sa ma networks. Sai ka zo ka duba inda aka sa networks. Kun ga ga wajen nan, sai mu yi clicking akan kawai nan kan networks ɗin za mu taɓa. Ka lura da kyau, ka bi komai a nutse. To idan ka zo nan gurin, kun gani, saboda na yi creating ɗin shi, kun ga nan ga shi nan inda suka samu Satoshi Chain Testnet, kun ganta. To amma kai ba kai creating ɗinta ba, kawai ba su nuna ma duk abin da za su nuna ma a nan gurin. Abin da ya taho haka kawai ka share shi, kar ka tsaya ka taɓa komai. Sai ka zo daidai nan ƙasa inda aka sa add network. Za ku ga gurin gashi nan a nan ƙasan nan kamar haka. Sai ka zo sai ka danna. In ka danna shi haka, yauwa, bara in nuna muku wani abu guda ɗaya, bara in koma baya, zan nuna muku wani abu. Kaga ku ba za ku gan shi a nan gurin ba, amma ni zan nuna muku. Na danna nan gurin ne saboda ku gani. Idan ka lura nan na farko, za ga ku tsaya ma kawai ku yi kwafi ɗin abubuwan nan. Kun ga ba sai na sha wahalar na ƙara zuwa na yi kwafi na tare rubuta muku ba. Ka yi kwafi wannan na wannan bidiyo ɗin. In ka zo daidai nan gurin a bidiyo ɗin nan, sai ka yi pause. In ka yi pause, sai ka tsaye da shi, ma'ana ka tsaye da shi kenan. Ka tsaye da shi, sai ka kwashe daga nan gurin, sai ka zo ka sami paper nan na farko, sai ka rubuta network name. Ka gane? Sai ka rubuta wannan abun kamar yadda ka gan shi a tsare a cikin nan.
To ku yi haƙuri, wallahi ta ce take ta bani matsala. Za ku ga, na san za ku yi ta ganin bidiyon yana dawowa baya, dole zan ɗan tsaya dai in yi editing ɗin shi, amma za ku ga yana ta dawowa baya. To ai mun afuwa. Ina so ku bi shi daki daki, ba na son wai mutum ya samu matsala akan abin ne, ka gane? Abin da yasa na dawo kan daidai nan gurin, ina so ku fitar da shi, ku yi tsari yanda tsarin wannan yake. Ni saboda na riga na yi creating ɗin shi ne, ba na son kuma ya bani problem daga baya, shi yasa ba zan je in ce zan sake yin login out ko in yi uninstalling ɗin wallet ɗita saboda kada ya ban matsala daga baya. To ka zo nan gurin ka samu, ka tsaye da in bidiyon ka ya zo nan gurin ka yi pause ɗin shi. In kai pause ɗin shi, a nan gurin za ka ga inda aka sa, ka samu paper ko littafi haka, tsara shi za ka yi yanda yake saboda kada a samu kuskure. Sai ka zo nan gurin za ka ga inda aka sa network name, kai ma sai ka samu paper ka rubuta network name, sai ka rubuta wannan Satoshi Chain Testnet. Kun fahimce ni? Sai ka ɗan bada gap ka yi ƙasa, sai ka rubuta RPC yanda yake, ko capital letter ka gani ko small letter ka gani ka rubuta. To sai ka rubuta wannan, yawwa, ka bi shi ko capital letter gani ko small letter, ka bi shi yanda yake. To nan gurin za ga an sa RPC URL. To sai ka zo nan gurin abin da aka sa a cikin nan shi ma ka sami paper ɗin nan yanda ka rubuta wancan na farko, shi ma wannan sai ka rubuta RPC URL. Sai ka kwafi abin da ke cikin nan, ka lura da kyau, capital letter ne ko small letter, ko ɗigo ka gani a gurin ka rubuta shi ya zama na daidai daidai. Nan kuma inda aka sa chain ID, shi ma sai ka zo ka rubuta shi, gashi nan 1115. Nan kuma inda aka sa symbol, gashi nan TBTCS. Yawwa, gashi nan symbol TBTCS. Sai ka zo ka ƙasa kai ma ka sauko ka rubuta block explorer letter ka gani ko small letter ka gani ka rubuta. To sai ka rubuta wannan, yawwa, ka bi shi ko capital letter gani ko small letter, ka bi shi yanda yake. To nan gurin za ga an sa RPC URL. To sai ka zo nan gurin abin da aka sa a cikin nan shi ma ka sami paper ɗin nan yanda ka rubuta wancan na farko, shi ma wannan sai ka rubuta RPC URL. Sai ka kwafi abin da ke cikin nan, ka lura da kyau, capital letter ne ko small letter, ko ɗigo ka gani a gurin ka rubuta shi ya zama na daidai daidai. Nan kuma inda aka sa chain ID, shi ma sai ka zo ka rubuta shi, gashi nan 1115. Nan kuma inda aka sa symbol, gashi nan TBTCS. Yawwa, gashi nan symbol TBTCS. Sai ka zo ka ƙasa kai ma ka sauko ka rubuta block explorer URL. Sai gashi nan shi ma abin da yake ciki sai ka rubuta shi yanda kuka ga wannan haka yake, sai ku rubuta. Bayan kun gama rubuta komai da komai nan gurin, sai to yanzu kai daman da ka shigo nan gurin nan zai kawo ka. In ya kawo ka nan gurin, duk wayannan abubuwan ba ruwanka da su, sai ka zo nan ƙasan inda aka sa add network, sai ka danna shi. Kana danna shi zai kawo ka nan gurin. In ya kawo ka nan gurin, kawai inda zaka zame sai ka zo nan gurin inda aka sa custom networks, sai ka danna. Kun fahimce ni? Idan ka danna, kaga ga duk abubuwan da ka gani a can gurin inda na ce kowa ya kwafi ɗinsu, zaka gansu a nan gurin. Kaga inda aka sa network name ɗin nan, sai ka zo sai ka rubuta shi. Abinda za ka rubuta a wajen network name nan, bara dai dole sai tsaya dai in ɗan jarraba mu gani. Sai ka rubuta kenan. Nan kuma inda aka sa new RPC network, abinda za ka rubuta sai ka rubuta inda ka ga a can gurin, na san kaga an sa RPCU ɗin nan, to sai ka zo ka rubuta shi ma HTTPS. Gashi nan dai komai da komai na riga ne muku bayanin yadda za ku yi. Idan ka gama kai komai complete, sai ka zo nan gurin ƙasan nan inda za ka ga an sa add, sai ka yi clicking ɗin shi kawai ka danna. Kana danna add ɗin nan zai dawo da kai baya. Abinda inda zai dawo da kai, zai dawo da kai nan gurin. Nan gurin zai kawo ka. To in ya kawo ka nan gurin, shikenan ka gama yin creating ɗin wallet address ɗinka na TBTCS, ma'ana BTCS kenan na Satoshi. Naka za ga ya sama TBTCS, to karka damu, a haka za ka bar shi. In dai ka ga bai sama haka ba, ka yi kuskure. Daga nan yawwa, wannan shine ƙarshen bidiyon da zan yi. Da duk wanda yake da tambaya ya ga bai gane ba, zan ajiye namban waya na, ko ka kira ni ko ka yi min magana a WhatsApp. Ba damuwa, duk ina da lokacin da zan saurare ka in Allah ya yarda.
Sai dai kuma wani lokaci idan kuka kun mun magana ban saurare ku ba, wallahi na shiga busy ne. Kun san mutum da uzuri da uzurruka da dama, kuma ina iya bakin ƙoƙari na dan na fita haƙƙin kowa, kuma ina ba dan kuma dan in kyautata muku, dan ni kankin kaina ban san yanayin yanda zan tsinci halin rayuwa ba. In ma a ce ba mu taimaki juna ba, ana na san dole a lahira zai yi Allah ne ma zai taimaka mana, kuma ina neman taimakon Ubangiji. To na gode, na gode, na gode, na gode sosai da sosai.